الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق وجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، لا إله غيرك. وبعد، ya uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗo mu a wannan masallaci Masjidul Khairat. Yau muna ranar Laraba, 12 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wadda kuma ta yi daidai da 29 ga watan 4 na shekara ta 2026 na miladiyar Isa alaihi salam. Ilisahin ya kasance daidai. Yan uwa, mun zo don ci gaba da karatunmu na aqida cikin littafinmu Muniyatul Murid fi Ilmi Tauhid, wanda darasi da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi irin haɗarin da yake cikin yin shirka, da kuma me ake ce ma kishiyar tauhidi, da kuma wasu ayyuka ne wanda duk yawan ayyukan wani abu ne yake lalata ayyuka. Sannan muka zo cewa shi ma abutun yin shirka wannan da aka yi magana aka cewa wa sahibuhu mukhalladun fin nari in mata ala zalik. Ma'abutin yin shirka, tara bautar Allah da wani, in ya mutu akan wannan, hakika makomashi ita ce wuta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Darasin mu na yau, ji gaban karatun mu cikin wannan littafi mai albarka, shine zan mu san me ake nihi da shirka babba. A baya an yi bayanin shirka, nau'ikan shirka. Daga ciki akwai shirkul akbar. Wannan ma huwa shirkul akbar? Cewa ashirkul akbar huwa an yusrafa shay'un min al-ibadati li ghayri Allah ta'ala. Ai abin da ake ce ma shirka babba shine siffanta Allah subhanahu wa ta'ala. Shirkul akbar shine an yusrafa shay'un min al-ibadati li ghayri Allah ta'ala, shine mutum ya kamanta bautar Allah da wani, ya kamanta bautar Allah da wani Allah. Wa hadha an-naw', malaka cewa irin wannan nau'in shirka wannan, la yaghfiruhu Allah, Allah baya gafarta mata mai ita, wa sahibuhu khalidun mukhalladun fin nar, kuma ma'abucin yin ita wannan shirka irin wannan, ai makomashi ita ce wuta, kuma zai dawwama a cikin wannan wuta. Me dalilin wannan? A cikin Alqur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ad-dalilu qawluhu ta'ala. Dalilin fadar wannan, Allah subhanahu wata'ala yake hudi cikin Alqur'ani: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi duk wanda ya tara bautar Allah da wani, haƙiƙa Allah ya haramta mushi shiga aljanna, kuma makomashi ita ce wuta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, haka nan ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah yake cewa man mata wa huwa yad'u ma'a Allah niddan dakhala an-nar. Allah subhanahu, manzo Allah mai tsira da amincin Allah yake cewa wanda ya mutu kuma ya kasance yana kira ga wani Allah ba Allah ba, shi ma wannan zai shiga wuta. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wal ayat wal ahadith fi dhalika kathir. Ai da ayoyi da hadisai masu tarin yawa sun yi bayani a dangance da wannan magana saman kan duk wanda ya mutu yana kamanta bautar Allah da wani Allah, to haƙiƙa sakamakon shi ita ce wuta, kuma zai dawoma a cikin wannan wuta. Hadisai da ayoyi masu tarin yawa sun yi bayani akan haka.
Sai malai ke cewa cikin littafin, ma hiya aqsamu shirk, ita shirka wannan nau'ika iri nawa gare ta? Ta kalkasu kashi nawa ce ita wannan shirka? Ta kasu kashi nawa? Aqsamu shirk khams. Malai ke cewa ai zama gani a cikin littafin an sa arba ko khamsun kenan, aqsamu shirka khams, saboda malam ya zano guda biyar kuma ya ce guda huɗu a cikin littafin. Yake cewa aqsamu shirk arba'atun: shirku da'awa wa shirku niyya wa shirku irada wa shirku ta'a wa shirku ma'asiya. Wa'annan su ne nau'ika na yanda shirka ta karkasu. Zan mu ji an ce na farko wace? Shirku da'awa, ɗaya kenan. Shirkun niyya biyu, wa shirkul irada, akwai shirka ta irada, wa shirku ta'a, sannan wa shirkul ma'asiya. Wa'annan su ne nau'ikan shirka da malam ya zano a cikin wannan littafi. In mun diba zan mu ji an ce daga cikin nau'ikan shirka guda biyar, na farko aka ce akwai shirku da'awa. Ai shirku da'awa ita ce shirka ta kira, shirka ta kira. Sannan kuma wa shirkun niyya, akwai shirka ta niyya, wa shirkul irada, da shirkar abin da kake so, sannan wa shirkul ta'a, da shirka ta biyayya, wa shirkul ma'asiya, sannan kuma akwai shirka ta sabo na Allah subhanahu wataala. Menene ake ce ma shirku da'awa? Ita ta farkon da aka fara bayani akan ta, a shirku da'awa. A shirku da'awa huwa du'a'u ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Abinda ake nihi da shirku da'awa shine kiran wani Allah a cikin abin da babu mai iko da shi wannan abin saiwa sai Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da zaka kirayi wani Allah a inda cewa Allah subhanahu wataala ne kaɗai ke da iko da wannan abun, to hakika ka tara bautar Allah da wani, ka yi shirka. Amma daga cikin nau'ukan shirka wace iri ce kai? Shirku da'awa ta kira. An ce shirku da'awa, in muka ba da misali, kamar misalin ya kawo misali a cikin bayanin ko, sai ke cewa kalistighathati masalan, kamar misalin mi neman mi agaji, neman agaji. In kana neman agaji, wa yake da haƙƙin ba da agaji? Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ba zaka neman agaji wajen wani ba. Ga matsala nan gadan-gadan ta zo gare ka, samun ka zata ba makawa, wa zai iya kauce maka ita? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ba zaka kirayi kowa ba wajen neman taimako sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga in kai kiran wani Allah, shine nan ake ce mata shirku da'awa. Kai kiran wani Allah a madadin wa? A madadin ka kirayi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ake ce ma shirku da'awa. Ami a wurin da babu mai iya wannan abun sewa sai Allah subhanahu wataala, kai kuma sai ka kiraye wani Allah da sunan neman mai agaji. In an ce agaji ko taimako ko abin da ya kama da haka. Kenan wannan shine misalin da aka ba da. Sai malai ke cewa huwa du'a ghairi llahi fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Misalin mi ya ce kalistighathati masalan, kamar misalin mi neman agaji. Ba a neman agaji wajen kowa, a wurin da Allah ne kaɗai ya kamata a neman agajin shi, ba a nema a wajen wani Allah. Yanzu misali ina zaune a saman kan kujera, sai nake so a miƙo mini wannan abun gatan a shi. Yanzu ina cewa wake kusa na kusa da ni ko ce almajid miƙo mini wannan, na nemi agajin shi, na nemi agajin shi ko agajin na nema wajen mi abin da mi wani yana da haƙƙi akan shi, ba irin wannan ba. Wannan mutum yana da haƙƙi akan shi, yana iya yi. Amma in kuma faɗuwa ce za a daga kujera fa, nan wa za a yi kira? An ce riƙe ni? A'a, nan sai ka nemi Allah subhanahu wataala ya kare ka, shine kaɗai da iyake wannan neman agajin wannan irin wannan sai Allah subhanahu wataala kaɗai ke yin shi. Wannan shine misali na shirku da'awa, shirka ta kira. Amma an ce da'awa, kiran wani Allah kenan a madadin mi? A madadin Allah subhanahu wataala. Madalilu ala zalik, me dalili akan wannan? Ad-dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wannan faɗar shi Allah subhanahu wataala da yake huɗu cikin Alqur'ani mai girma. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Kunga Allah subhanahu wata'ala da yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Dalilin faɗar shi Allah subhanahu wataala da yake cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa lokacin da suka hau jirgin ruwa sai suka ruwa Sai suka kira Allah subhanahu wa ta'ala suna masu ikhlasi akan mi, akan abin da mi Allah subhanahu wa ta'ala, akan abin da suka roƙe shi. Za su dirmiya ne cikin ruwan wannan, sun hau jirgin ruwa, za su dirmiya cikin ruwa nan, sai sun tabbata babu wani wanda zai iya mi, wanda zai iya hudda su daga cikin wannan matsala da take shirin samun su, cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai suka kiraye Allah subhanahu wa ta'ala tare da ikhlasi yanda ya kamata a kiraye shi Allah akan wani abin da suka roƙe shi, saman kan kasu haɗa a cikin wannan ruwan, kasu dirmiya a ciki. Amma kuma ya ce bayan mi, bayan Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su daga cikin wannan haɗari, sai aka ce mi, ai idahum yushrikun, sai suka koma suna shirka, suna shirka su kawai, suka ci gaba da bauta ma wannan Allah, suna tara bautar Allah da wani. Ka ganin misali, ai dirmiyawa ne su cikin ruwa, in suka dirmiya an ƙare zancen. Yanzu sun tabbata babu wani wanda zai iya taimaka musu akan wannan saiwa sun yarda sai Allah subhanahu wataala. Dama ai mushrikai ne, amma na sun san wurin wannan babu wanda ya ya taimake su ya kare su daga wannan hadarin da suke shirin hadawa sai Allah subhanahu wataala. Sai suka kiraye shi, sai suka ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah, sai suka kiraye Allah subhanahu wataala mukhlisina lahu dina, suna masu mi ikhlasi a cikin wannan abun. Falamma najahum ila albar, amma kuma lokacin da Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su daga wannan hadawa cikin ruwa, dirmiya cikin ruwa, idahum yushrikun, sai suka koma suka ci gaba da shirkar su. Kaga wannan misali kenan da Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin Alqur'ani mai girma a cikin wannan littafi. Kuma ga misalin da aka huwa an yaqsidu bi amalihi, da sai ke cewa mal muradu bi shirkin niyya wad da'a wal irada, mal muradu bi shirkin niyya wal irada. Malai ke cewa a cikin littafin, me ake nuhi da shirkan niyya da kuma shirka ta irada? Zaka ji an gama soje guda, shirkun niyya wa shirkul irada. Ko huwa an yaqsidu bi amalihi ghayru Allah ta'ala aw yaj'ala li ghayri Allah nasiban fi ma huwa haqqun lillahi ta'ala. Abinda ake nihi da nan da shirka ta niyya da kuma shirka ta irada shine mutum yayi furucin cewa ya yi aiki ba dan Allah ba, ko kuma mi, ko ya sa ma wani haƙƙin da Allah ne kaɗai ke da wannan haƙƙin. Mutum da kashi zai ringa hudi, shine aka cewa nan ai huwa an yaqsidu bi amalihi ghairullahi ta'ala, shine mutum yayi furucin cewa da kanshi zai furta ya hudi cewa ya yi aiki, amma aikin da ya ba dan Allah. Zaka yana ce to mun yi dai amma ba dan Allah ba ko? To irin wannan shine ake kira da shirkin niyya, da niyya da mun cewa ba dan Allah kai ba. Sannan kuma ita ake ce ma da shirkul irada. Kenan mutum zai ce ba dan Allah yayi wannan aikin ba, ko kuma mi ya sa ma wani haƙƙin da haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala ya kai shi ga wani Allah subhanahu wataala, haƙƙin da Allah ne kaɗai yake da shi. To kaga wannan shine ake ce ma ai shirka ta mi, ta niyya. Daman da zaka yi aikin ka sani ba dan Allah ba zaka yi, dan wani Allah ne zaka, kuma ka ringa hodi kai mu dai mun yi amma ba dan Allah ba gaskiya kai. To kaga wannan shine ake kira da shirkun niyya wal irada. Ma dalilu ala zalika? Menene dalili akan wannan magana? Ad-dalilu ala zalika qawluhu ta'ala. Dalili akan wannan faɗar shi madaukakin sarki Allah da yake huɗu cikin Alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala yake cewa man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhathun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wataala yake hodi dalilin abin da Allah subhanahu wataala yake cewa man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Duk wanda ya kasance yana son rayuwar duniya da kayan ado da suke cikin wannan duniya, Allah subhanahu wataala ke cewa zan ba su ladan aikin su a cikin ta ita wannan duniya ba tare da alisa. Yake cewa kenan kaga duk wanda aka ce fahum la yubkhasun. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Allah subhanahu wataala yake cewa duk wanda ya kasance yana son rayuwar duniya da kayan adanta ita duniyar wannan, To zan ba su ladan ayyukansu a cikinta. Kenan mi dama ita duniya kake nema, to an baka ita da ita da abin da ke cikin nata. Wahum fiha la yubkhasun. Haka nan kuma yake cewa ba tare da an lissafa su ba. Sai amma Allah yake cewa ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Wa'annan da kake gani ba su da wani abu a lahira fa, sakamakon su sai dai ina? Wuta. Wa habita ma sana'u, kuma ayyukan da suka yin su ma sun lalace a cikin wannan duniya. Wa batilun ma kanu ya'malun, ayyukan da suka yi na cikin ta ma hakika ayyukan nan alalatattan ayyuka ne. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wa'annan mutanen ba su da wani rabo a lahira sai mi? Sai wuta. Kuma abin da suka aikata sun rushe duka ayyukan wa'annan nasu saboda wannan sa'a ma Allah subhanahu wataala da suka yi. Kuma dama abin da suka aikatan wa'annan batacce ne, dama fil azal da suka yi shi ma bataccen aiki ne. Sai ya ce wa batilun ma kanu ya'malun. Wannan abin da ake magana na saman kan mi ai shirka wadda take da'awa da kuma mi irada, shirkun niyya wa shirkul irada. Sai malai yake cewa a cikin littafin ma huwa shirku ta'a, tunda an zo an zana shirka nawa? Iri uku. Yanzu ake magana san wace ce shirka ta ta'a. Ma huwa shirku ta'a? Huwa ta'atu ghairi Allah fi ma'siyati Allah aw ittiba'u shar'in ghairi shar'i Allah. Abinda ake yi da shirka ta biyayya, shirka ta da'a kenan, shine ma wani Allah biyayya cikin saban Allah subhanahu wa ta'ala. Da malami Akhdar yana cewa mi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu biyayya, babu bi ga wani abun halitta cikin saban Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane ne in ya sa ka aikata aikin banza na sako na Allah subhanahu wa ta'ala, to kakka yarda da wannan aikin, kakka aikata shi, babu biyayya akan wannan, komai girman darajar mutumin kuma, ko da ko ma'aihiya ce ko ma'aihi ne ko malami ne ko wane ne, in dai ya umarne ka da wani mummunan aiki na zunubi, to babu zancen ka yi biyayya a gare shi, saboda ba a biyayya ga wani Allah akan mi saba ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa ce huwa da'atu ghairi Allah fi ma'asiyati Allah, yin biyayya ga wani Allah cikin saban Allah subhanahu wataala, aw ittiba'u shar'in ghairu shar'i Allah, ko kuma ya zamanto biyayya cikin saban Allah ko bin wata shari'a wadda ba ta Allah ba. Kaga bin shari'a wadda ba ta Allah ba yana cikin mi abin da ake magana kan shirku ta'a, shirka ce ta mi ta biyayya. Ma dalilu ala zalik? Me dalili akan wannan magana? Dalilu zalika qauluhu ta'ala, dalilin wannan faɗa shi Allah subhanahu wata'ala da yake cikin Alqur'ani mai girma: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Allah subhanahu wa ta'ala yake hodi dalilin wannan a cikin Alƙur'ani, yake cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ittakhazu ahbarahum, sun riƙe wasu abubuwa daga shugabanninsu, sun riƙe wasu abubuwa daga shugabanninsu da kuma wa malumansu. Me abubuwan da suka riƙe? Wasu alloli wanda ba Allah ba, saboda suna da wasu allolinsu ko wasu allolinsu irin na gumaka masu suna iri daban-daban, irin su Lata, su Uzza da abin da ya kama da haka. Sun riƙe wa'annan alloli nasu da malumansu, maluma nasu kuma su ne masu sanar da su wannan ibada irin ta. Kenan sun riƙe wannan abin da ba Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ba tare da sun riƙe abin da Isa ɗan Maryama Allah suke cewa ba mu umarne su ba sai mi sai dan su bauta ma Allah ɗaya, babu abin ma bauta da gaskiya sai shi Allah subhanahu wata'ala, tsarkin shi maɗaukaki yake ta ƙaƙa kuke tara bautar shi da wani. Wani abin da ayat ta yi bayani kenan, da yake cewa Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.